Shi fa talaka fa ba abin da ya rage masa fa sai saduwa da iyali, shi kaɗai ke jin daɗi, shine jin daɗin da ya rage masa a duniya. Ba shi da wuta, ba shi da ruwa, ba shi da makaranta mai kyau, ba shi da asibiti mai kyau, ba shi da komai mai kyau. Abin da ya rage masa a duniya kawai dare ya sadu da matarsa. To da haka kafin ka gyara tunaninsa na cewa ya rage haihuwa ko ya saita haihuwa ko ya daidaita haihuwa, mun yi bayani a BBC, mun yi a Jamus, mun yi a America, mun yi a NTA, mun yi a AIT, mun yi maganganu a jaridu, an yi maganganu a gidajen rediyo, an yi da yarurruka daban-daban cewa an tsinci yara masu kwana a ƙarƙashin gada guda 230. Wanda ya san ɗansa ya ɓata ko bai gan shi ba yake cigiya ya zo, har yanzu ba wanda ya zo. Kowa ya san a sati 2 da ya gabata, yau sati 2 cif, mun yi wani sumame a titina da ƙarƙashin gada da cikin kasuwanni da cikin tashoshi, inda muka tsinto ƙananan yara guda 230 wanda shekarunsu duka ba wanda ya haura shekara 15. Waɗannan yara da muka tsinto kaɗan ne daga cikin dubunnai da muka hasashen akwai su a irin waɗannan gurare wanda sun kai 5,000. Amma mun tsinto ɗan kaɗan 230. Mai girma gwamna ya amince mana mu je mu ajiye su a kam na alhazai domin a ci gaba da kula da lafiyarsu, a ci gaba da kula da tarbiyyarsu, kuma a nemo iyayensu. Amma abin mamaki, har yau ɗin nan da nake muku magana, yau sati 2, babu wanda ya zo ce ɗansa ya ɓata. Mun yi bayani a BBC, mun yi a Jamus, mun yi a America, mun yi a NTA, mun yi a AIT, mun yi maganganu a jaridu, an yi maganganu a gidajen rediyo, an yi da yarurruka daban-daban cewa an tsinci yara masu kwana a ƙarƙashin gada guda 230. Wanda ya san ɗansa ya ɓata ko bai gan shi ba yake cigiya ya zo, har yanzu ba wanda ya zo. Kenan da wani ne ya zo da tirela ya shiga ƙarƙashin gadan nan ya ɗura su ya tafi, ba ma wanda ya sani, ba ma wanda ya sani. Ƙananan yara har da wanda shekarunsa ba su wuce 4 ba. To wannan abin fa abin ban tsoro ne. Irin waɗannan yaran da aka saki a kan titi, a nan suke girma, a nan suke tashi, a nan suke wayo, a nan suke koyo. Ba ilimi, ba tarbiya, ba kiwon lafiya, babu rayuwa mai kyau. Waɗannan in suka girma a haka, mutum 5,000 suka girma a haka, suka tashi a haka, zuciyarsu ta bushe, ta ƙeƙashe, rashin tausayi ishige su. Idan wani mugun mutum ya zo ya ba su makami ya ce duk wanda ya taho da babban mota ku harbe shi ko ku bige shi, me zai faru? Time bomb ne fa, time bomb ne. Ba abu ne da za a bawa gwamnati kaɗai ba, ya kamata al'umma su shigo fa a tare a aikin nan. Muna duba abubuwa guda biyu tunda muka fara aikin nan. Abu na farko, gashi kaga an zubar da yara a titi, an watsar da su. Daga intabiyun da muke wa yaran, duk daga arewacin Najeriya suka fito. Wasu na nan ne su suka fi yawa, wasu kuma na wasu jihohin ne, wasu ma na wasu ƙasashen ne. To amma daga irin intabiyun da muke musu, muka gane cewa in ba tsari aka yi ba, ko mun ɗauke su yanzu mun kai su ƙauyukansu ko garuruwansu, to muna ajiye su za su dawo. Mun ji matsala ta farko. Matsala ta biyu, idan ka bar su a haka za su yi muguwar tashi da za ta firgita al'umma gaba ɗaya, za ta zama makomarsu ba ta kyau, kuma akwai hatsari na tsaro da na zamantakewa da na tarbiyya da na ma al'umman baki ɗaya. In kuma ka fara kwashe su, ka fara nuna musu gata, to mutumin kamar zuciya, wani in ya ji ana tsince yara a titi, wato ana kyautata rayuwarsu, zuwa zai zube mana a titin kuma. Zai ce kai ku je bakin titi ku tsaya, su Malam Daura suna kwashe yara suna sa su makaranta.
Sai ya je ta haihuwa, ya zo ya dinga zube mana a titi, tunda ya ji muna kwashe titi. Kaji kuma wata matsalar. To yanzu ya za a yi kenan? Yanzu wani lissafi da muka yi, a manyan unguwanni mutanen kaɗan ne, a ƙananan unguwanni ko mutanen suna da yawa. Sai ka ga gida 40 by 40 da mata uku da 'ya'ya 10. Sai ka ga gida 200 by 200 da mutum ɗaya da mata ɗaya da 'ya'ya biyu da kare ɗaya da mage guda ɗaya. Mafi yawan masu kuɗi su ne suke da iyalai kaɗan. Mafi yawan talaka kuma su ne suke da iyali da yawa. Wanda ba sa iya riƙewan to su ne masu da yawan. Wanda suke iya riƙewan kuma su ne masu ɗan kaɗan. Me ke faruwa? Talaka za a zo maka sai ga mutum yana da ‘ya'ya. Akwai wanda ya ce min gidansa sau biyu ake abinci. So da aka an soke na safe sai a ci 11, sai kuma 8 na dare. So da ba za a iya cin abinci sau uku ba. Wanda ma fa ya ƙoƙari kenan. In fa yaro ya ɓata fa yanzu an daina cigiya. Shi sa ake ta tirela, ake ta tirela ta yara ake tafiya da su kudu. Saboda ba a cigiya. Da a rediyo zaka ji ana cigiya wani yaro dan gajere da wata riga haka mai kaza kaza, wanda ya gan shi dan Allah ya sanar. Kana jin wannan yanzu? Da yaro ya bata to an rage kwano ɗaya. Wannan abin bai da hatsari, wallahi yana da hatsari. Sai al'umma kowa masu ilimi da basira da kuɗi da hikima da azanci an zauna an tattauna wannan abin. Idan Kano ta ce za ta yi, Kaduna ba ta yi ba, Katsina ba ta yi ba, jihohin nan 19 na arewa ba su yi ba, to ko kai ka gyara naka aka ji cewa a nan ana yi, to kuma za a yi ta aje mana tireloli nasu ta shigowa na yara zo su cika garin. So da ce a Kano ana ba da abinci, in ka jefar da yaronka a titi gwamnati za ta ɗauka ta yi masa sutura, ta bashi magani, ta bashi. Wani ma da muka sana a BBC cewa yaran da aka tsinto an ɗora su a katifa, ya ce malam ni dan Allah ni ma na faɗa a ƙarƙashin gada, ku zo ku ɗauke ni dan Allah. To wannan rashin zuciya gaskiya ina ga akwai hatsari, yadda ake ta zubo yara, ake ta fito da yara. Wani ya ce ai malam abin da ya sa talaka yake ta haihuwa, shi fa talaka fa ba abin da ya rage masa fa sai saduwa da iyali, shi kaɗai ke jin daɗi, shine jin daɗin da ya rage masa a duniya. Ba shi da wuta, ba shi da ruwa, ba shi da makaranta mai kyau, ba shi da asibiti mai kyau, ba shi da komai mai kyau. Abin da ya rage masa a duniya kawai dare ya sadu da matarsa. To da haka kafin ka gyara tunaninsa na cewa ya rage haihuwa, ko ya saita haihuwa, ko ya daidaita haihuwa, ko ya tsara haihuwa, wani family planning, child control, birth spacing, talaka ba zai gane wannan ba. Da abin da ya rage masa a duniya kenan yake jin daɗi. Sadu da matarsa ta yi ciki, in an kusa haihuwa ya gudu. Ba hadisin da Bahaushe ya haddace a duniya irinsu. Ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Kun ji ɗaya. Na biyu, an ce talauci ya damu wani mutum, ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina cikin talauci, ya ce ya aure. Ya aure ya ƙara shiga talauci, ya zo ya ce ina cikin talauci, ya ce ƙara aure. Ya zo ya ce masa yana cikin talauci, ya ce ƙara aure. Ina cikin talauci, ƙara aure. To wani hadisin akwai shi ma? In akwai shi me yake nufi? Ya inganta ko bai inganta ba? Sai an gyara wa Bahaushe tunani, domin wani gani yake in yana cikin talaucin lalle ya ƙara auren. Wannan hadisin an haddace shi sosai, yana yawa cikin mutane. Sai ga mutum ba shi da halin da zai riƙe matar farko, suna gidan haya, ‘ya'yansa ba sa zuwa makaranta, baya iya sai musu magani, baya iya kula da tarbiyyarsu, baya iya kai su makaranta. Sai ka ce ka ja ci a kota bazawara da ya samu 50,000, sai ce malam Mudi, a kota bazawara a kusa? In ce akwai, sai ce ina ciki. Ita ma sai kama mata haya. Da ya kuma samun 100,000 ya ji su a dunkule, sai ce ba wata bazawara nan kusa. Ayar da ya haddace kenan, fanki huma ɗabalakum minan nisa'i masana, duk Bahaushe ya haddace wannan. To dole sai an gyara mafhumi, me wannan aya take nufi? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin mu haifa masa tarkace ko mu haifa masa ƴaƴa masu ilimi, masu tarbiyya, Wanda za a yi alfahari da su. Annabi zai alfahari da tarkace, marasa tarbiyya, marasa ilimi, marasa manufa, masu shaye-shaye, masu saran mutane, masu ƙwace wayan mutane, masu shan ƙwaya, masu hana a shiga unguwa da rana da daddare, masu tara jama'a sun fito daga sallar tahajjudi su sassare su, wasu ma suka ce ka a fito sallar. Irin waɗannan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ake so mu tara masa? Haka hadisin yake nufi? Ni dai abin kullum yana damuna, ina ta tunanin to ya za a yi ne kai ɗauko gyara ka buɗe ƙofa, ka ƙi yin gyara wata matsalar sabuwa. Ka fara cewa to mu ɗin tunda mutane sun haihu sun zubar ɗin ba sa so, bari mu mu kwasa mu gyara, mu ba su ilimi, mu ba su tarbiyya, mu kula da su. To ya za mu kuma da waɗanda suka samu wannan labarin su kuma zo su dinga ajiye mana? Mun ce mu dinga ɗaura iyayen, in mun ɗaura iyayen dai ai dai yaran dai har yanzu matsalar iyayen ba a warware ta ba. Ma ka kama uban ka kai shi kurkuku, alkali ya kama shi da laifin ya zubar da ɗansa akan titi, ya ji ya ɗaure shi. To yanzu da matar da ya ajiye a gidan da 'ya'yan suna nan dai a hannunka dai, ba a ware matsalar ba. So abin da za a ware matsalar, yi wa uba azaba ko ɗaure shi ko yi masa tara ko kai shi kurkuku akan ya zubar da 'ya'yansa akan titi, shi ma ba zai ware matsalar ba. In yaran ka ce ka je ka kulle, to ya laifin me suka za ka kulle su? In ka kulle su, ƙara ma ka bar su a titin da ka je ka kulle su. To shine wannan abin muke ta bayani, muke ta neman shawarwari da haɗin kan al'umma da 'yan boko. Muna nan da su jingim, masu rubuce-rubuce, masu shawara, masu ilimi, muna ba su adres da lambobinmu, wanda yake da wata shawara da wasu hanyoyi. Amma in kuka bari yanzu, ƙungiyoyi suna ta tuntuɓar mu cewa su suna da hanyoyi da za su ba da gudunmawa amma daga waje. To waɗanda zai baka gudunmawa daga waje dole kuma yana da nasa ajanda. To da mun buɗe wannan ƙofar kuma mun sake samun wata sabuwar matsala.